Barkamu da sake saduwa a cikin sabon wani darasi. Wannan darasi darasi ne na musamman ga wanda bai iya Turanci ba kuma yake so ya fara, mana na koyon Turanci ne amma wanda bai san komi akan Turancin ba. Da farko, za mu fara koya maka wasu abubuwan da ya kamata a ce ka fara sanin su a farko. Waɗannan su ne, na farko shine in aka ce maka I, ana nufin ni, mana ni da kaina da nake maganan kenan. Ko kuma in kai ne kake maganan, in ka ce I, kana nufin kai ɗin da kankan da ke magana. Sannan you, in aka ce you ya ɗauki ma'ana kusan uku ko kuma fiye da uku. Na farko, in aka ce you ana nufin kai, ma'ana kai da kake sauraro na, ko kuma idan kai ne kake maganan, wanda yake sauraron ka za ka ce mishi kai, ma'anan farko kenan. Na biyu shine za ka ce you a matsayin ke, haka kuma za ka zo ka ce you a matsayin ku. Sannan za ka iya cewa you a matsayin ku maza ko kuma ku mata ko kuma maza da mata a haɗe. Don haka in mun duba ma'anan you yana nan da yawa. In ka ce you kawai, duk wanda yake sauraron ka a lokacin da kake magana shine you. In ya so mace ce, namiji, maza, mata ko kuma maza da mata a wuri ɗaya. Muddin dai suna sauraron ka, wannan za ka ce musu you. Idan mun lura a cikin wasu yarurruka, za ka samu wani yaren bai ware wasu abubuwan da suka shafi maza ko mata ko kuma da yawa ba. Misali, idan na ce mu a cikin yaren Hausa, mu ɗin nan zai iya kasancewa mu mata ne gaba ɗaya, ko kuma mu ɗin maza ne gaba ɗaya, ko kuma mu maza da mata ne a wuri ɗaya. Haka kuma idan na ce ku a cikin yaren Hausa, yana iya ɗaukan ku mata, a'a ku maza, ku maza da mata, duka dai ku ɗin ne. Amma kaga kamar wasu yarurruka kamar Larabci, shi ya bambance ku maza, sannan ya bambance ku mata. Don haka wannan yana ɗaya daga cikin misalin irin waɗannan. A Turanci idan ka ce ku da ke da kai, ku maza da mata, ku mata zalla ko kuma ku maza zalla, duka za ka yi amfani da wannan kalman you ɗin kawai. Sai mu je kalma ta gaba, ita ce he. Idan aka ce he ana nufin shi. He yana nufin wanda baya tare da kai lokacin da kake magana, shine he. Idan kai kake magana, duk wanda yake sauraron ka ba zai ɗauki ma'anar he ba, ma'ana shi wannan he ɗin baya nan, wanda baya wurin idan kuna magana a kansa shine zai zama he. Sannan mun duba he ɗin nan, yadda aka rubuta he an yi amfani ne da e, ma'ana wannan dai e ne a mana Turanci. Idan ka kawo I a wurin maimakon rubuta he, kaga za ka yi kwaɓa sai ya zama hi. Wannan shine ɗaya daga cikin ƙa'idan da za mu zo mu yi a gaba a cikin darussan da muke yi na koyon karatu da rubutu a harshen Turanci. Don haka wannan kalman za ta zama he. Sannan abu na gaba shine she. Wannan za ka ce she, abun da yake nufi ko shine ita, ma'ana itan da ba ta wurin da kake magana shine she. In mun lura da kyau, duk wanda yake sauraron ka lokacin da kake magana za ka ce mishi you. Duk wanda baya sauraron ka lokacin da kake magana za ka ce mishi he. Duk wacce ba ta sauraron ka lokacin da kake magana za ka ce she. Ma'ana he, she, sannan idan ka zo ka ce kuma she yana nufin ita. Zan ɗauka mana kalamai guda ukun nan domin mu samu sauƙin bayani a cikin wannan darasin, domin idan muka ce she ɗin nan da he ɗin nan, wani lokaci yana ɗan ruɗarwa. A darasi na gaba za mu zo mu dubi she da sauran wasu abubuwan da suka rage, kamar irin su su da kuma mu da sauran wasu abubuwan. Don haka yau za mu yi magana ne akan guda ukun nan. Na farko shine I, you da kuma he. Abin da nake son koyar a wannan darasin shine idan kai ne kake so ka yi magana da I, yadda za ka ce shine za ka ce I am, ma'ana ni ina. Sannan idan ka zo kan you kuma za ka ce you are, ma'ana kai kana. Idan mun duba yadda na ce ni ina ya bambanta da kuma yadda na ce kai kana. Ma'ana wannan am ɗin yana nufin ina, sannan are ɗin nan yana nufin kana. Idan mun ɗauki sauran ma'anan da you yake ɗauka, wanda su ne ke, ku da kuma kai. Za mu iya cewa in mun ce you are yana nufin kai kana, sannan in na ce you are har yanzu dai yana nufin ke kina, sannan in na ce you are yana nufin ku kuna, sannan ku ɗin nan zai iya zama ku maza, ku mata, ko kuma ku maza da mata a haɗe a wuri ɗaya.
Don haka in mun lura, yadda na ce ina ya bambanta da yadda na ce kana, kuna ko kuma kina. Sannan na zo na gaba shine he, ma'ana shi. In mun lura, duk lokacin da aka ce shi, ma'ana shi baya sauraron maganar da muke, ko kuma in ce baya wurin, ma'ana wanda baya wurin shine zaka ce mishi he. Don haka idan na ce he, shi ko bare ɗauki am da na sa a wurin I ba, sannan ko bare ɗauki are ɗin da na sa a wurin you ba. Abin da zan sa a wurin shine is. Ma'ana in na fara mana daga farko, sai in ce mana I zai ɗauki am, ma'ana ni zan ce ina ne. Sannan na zo wurin you zan iya ce are ne, ma'ana ina ce you dole in sa are, bare yi in sa you in ce am ba. Ma'ana kamar na ce kai ina, kaga an yi kwaba kenan. Haka kuma idan na ɗauki are ɗin da na kai shi gurin I, zai zama kamar na ce ni kana, ko kuma na ce ni kina, kaga an samu dai damuwa. Haka kuma idan na zo kan he, idan ban sa mishi is ɗin nan ba, sai na ɗauko mishi am, sai na ce mishi he am, kamar na ce shi ina, kaga an yi kwaba. Haka kuma idan na ɗauko he are, kamar na ce shi kana, kaga an samu damuwa. Don haka anan abun da fi dacewa shine he is. In mun fahimci wannan, zan ƙara mana wasu kalamai a gaba da mu samu mu haɗa jimla. Wannan kalmar da zan sa a wurin shine come. Come yana nufin zo, sannan coming yana nufin zuwa, sannan came an riga da an zo. Don haka za mu yi amfani da guda biyu na ƙarshen nan, ma'ana coming da kuma came. Idan na zo na yi amfani da su a farko, sai yanzu in ce I am coming, ma'ana na ce ni ina zuwa. Na gaba kuma na zo sai in ce you are coming, ma'ana kai kana zuwa, ko kuma ke kina zuwa, ko kuma ku kuna zuwa. Ku ɗin nan zai iya ɗaukar maza ko mata, ko maza zalla ko kuma mata zalla. Don haka a na gaba kuma idan na zo sai in ce he is coming, ma'ana shi ɗin yana zuwa. Shi yana zuwa shine he is coming. To amma idan ka zo ka tashi ka ce I are coming, ka ce ni kuna zuwa, ko kuma ka ce ni kana zuwa, ko kuma ni kina zuwa, ka dai ba kai magana daidai ba. Don haka I ba abun da ya dace da shi sai am kaɗai. Don haka sai ka ce I am coming, shine ka yi magana daidai. Sannan idan ka zo ka ce you are coming, ka yi magana daidai. Idan kuma kai kuskuren cewa you am coming, kamar ka ce kai ina zuwa, kaga dai an samu damuwa. Haka kuma idan ka zo ka ce you is coming, kamar ka ce kai yana zuwa, ma'ana ka dai yi kwaɓa dai har yanzu. Haka kuma idan ka zo ka ce he are coming, kamar ka ce shi kana zuwa, kaga dai bai yi ba. Haka kuma idan ka zo ka ce he is coming, shine daidai. To misali kuma sai ka zo ka manta sa waɗannan am ko are ko is a gaban ɗaya daga cikin waɗannan. Misali sai ka zo ka ce I coming ko you coming, he coming. Abin da ka ce a nan shine ni zuwa. Haka kuma ka zo ka ce kai zuwa, ko kuma ke zuwa, ko ku zuwa, ko kuma ka zo ka ce he coming, ka ce shi zuwa. Ma'ana idan ka ɓata sa waɗannan abubuwan shine am, are da kuma is, ka dai babban kwaɓin har yanzu. Don haka dole ka bar shi a I am coming, you are coming, he is coming. Don haka babban abun da za ka riƙe a cikin wannan darasin shine idan ka zo ka samu you, dole ka sami shi are. Haka in ka zo ka samu is, dole yana wurin he ne. Haka kuma am dole na I ne. Ba zai yi ka ɗauki na ɗaya ka sa wa na biyu ba, ko kuma ka ɗauki wancan ka sa wannan ba, ba zai yi ba. Abun da ya rage shine came. Za mu zo mu yi came a darasi na gaba. Da wannan ne na kawo ƙarshen wannan darasi. Idan kana da tsokaci ko tambaya game da wannan darasi ko kuma darasin da suka gabata a baya, kai mana shi a comment ƙarƙashin wannan bidiyon, ko kuma ka tura mana saƙon email a eminentdistinction ko kuma newscienceschool@gmail.com. Sai mun haɗu a darasi na gaba. Mun gode.